Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أنت رحماني.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول مولى جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu girma, a daidai wannan lokaci mai tarin albarka muna tare da gidan talabijin ɗin nan mai suna Africa TV3. Wannan shirin shiri ne na rayuwar zuciya. Rayuwar zuciya. Daga ji ka san shiri ne wadda zai yi bayani akan zuciya da kuma rayuwarta. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora. A yan uwa masu sauraronmu a wannan daidai lokaci da masu ganinmu a wannan tasha, babu shakka zuciya tana da matsayi babba a cikin addinin musulunci. Hasali Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani mai yawa akan zuciya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambaci zuciya a wurare daban-daban masu yawa a cikin hadisansa masu tarin albarka. Shi yasa wannan shiri ya himmatu ƙwarai ne mana bayani gwargwadon hali ɗaya bayan ɗaya na ayyukan zuciya a amalul qulub. Idan mutum ya shagaltu da waɗannan ayyuka wadda za mu ji su insha Allahu a wannan shiri da kuma shiri na gaba wadda za su ta bayani akan wannan al'amari zuciya, in Allah ya so zukatanmu za su tsarkaka, za su kuma rayu, ba za su kasance matattu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci zuciya inda yake cewa: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa absarihim wa lahum azabun azim. Wannan yana cikin suratul Baqara. Allah ta'ala ce lalle wa'anda ba su yi imani ba daidai ne ka gargaɗe su ko kada ka gargaɗe su, ba za su yi imani ba. Saboda me? Khatama Allahu ala qulubihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya daɗe zukatansu, ya rufe shi. Wa ala sam'ihim, da kuma wato ainihin jinsu, wa absarihim, da ganinsu. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim, qalba zuciya an daɗe ta, wa sam'ihim da jinsu, wa absarihim da ganinsu. To shi yasa ake ta bayani akan zuciya da muhimmancin sanin abin da ya kamata a wa zuciya. Saboda me? Saboda ta yi yabanya mai kyau, ta zamanto tana amfanan gangan jiki, Ta zamanto sanadiyan tsira saboda kyautuwan ita karan kanta zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci zuciya, ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Yace mun yi tanadi haƙiƙa ga wutan jahannama na jinnu da insu, wato ɗan adam da aljan. Gasuwa ga waɗanda lahum quluba, zuciya. Jam'i ta wato ainihin qalb ita ce qulub. Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan da muka tattalin jahannama saboda su, lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma wannan zukata tasu wato ba sa fahimta da shi. Ashe kenan inda ake fahimtan addini, inda ake fahimtan ayyuka na ƙwarai, inda ake so a tace a gyara saboda a samu ɗan adam mai amfani mai ibada, zuciya. Wannan shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allahumma ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik. Kaga annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala tuni ya riga yayi masa tarbiya na musamman, ya sanya ɗabi'unsu kyawawa. Wa innaka la'ala khuluqin azim, tabbas kana da mafi kyawawan ɗabi'u saboda kyautuwan zuciya. Sai yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala idan yayi sujada ya ɗora goshinsa a ƙasa, inda ne ya fi kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ɗan adam ya fi kusa da Allah yayin da ya ɗora goshinsa a ƙasa. Sai annabi ke cewa mene? Yake cewa Allahumma ya ubangijina, ya muqallibul qulub, ya mai jujjuya zukata, thabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da zuciyata akan mene? Akan addini. Kenan ashe akwai zukatan da ba su tabbata akan addini ba, akwai zukatan da baki ɗaya duniya suka sa gaba, akwai zukatan da ba su ratayu akan komai ba sai akan son zuciya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake kwaban masu bin zukatansu. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, baka ganin waɗanda suka riki wato abin bautansu shine son zukatansu, duk abin da zuciyarsa ya riya masa sai ya aikata. Shi yasa ƴan uwa masu girma, wannan tsoka na jikin ɗan adam mai suna zuciya yana buƙatan gyara, yana buƙatan aiki, yana buƙatan a tsayu a ga cewa lalle an daidaita mai saiti bisa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke so, bisa abin da Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ambata. Shi yasa Annabi sai ke cewa inna fil jasadi mudgha, a cikin gangan jikin ɗan adam akwai mudgha, tsoka. Wannan tsoka ita ce zuciya, ita ce zuciya. Idan ta gyaru ta zamanto mai tsafta, to sauran ayyuka za su gyaru. Kenan tauhidi zai gyaru, kenan sallah zai gyaru, kenan azumi zai gyaru, kenan zakka zai gyaru, aikin hajji zai gyaru. Dukkan umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar na ayi za su gyaru, duk kuma abin da ya hana za su hannu idan zuciyar nan wannan tsokan ta gyaru. Amma idan ta lalace, idan aka samu matsala da ita, idan ta gurɓata, idan ta yamutsu ta zamanto bata ma karkata zuwa ga ubangijinta ba, to ɓarnan da za ta yi shine za ta ɓata dukkan jiki ga baki ɗaya. Ido zai zamanto mai saɓo, baki zai zamanto mai saɓo, hannu zai zanto mai saɓo, ƙafa zai zanto mai saɓo. Sai ka samu mutum ga baki ɗaya yana ta saɓo, yana ta saɓo, har ma ya zamanto ya cike da saɓo. Kalla barrana ala qulubihim. A'a, ai ku an riga an toshe wa'annan zukatansu an toshe. Ka gani da zuciya ake magana ana. Kalla barrana ala qulub, har yanzu kalbi kenan, ita ce dai zuciyar nan an riga an toshe. Sai ka samu mutum an yi mar wa'azi baya ji, an yi mar gargaɗi baya ji, an yi mar nasiha baya ji. Saboda me? Rana ala qulubi, An riga an toshe zukatan gabaki ɗaya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake faɗi, hadisin ya inganta, cewa da zaran mutum yayi laifi, yayi sabo, sai a buga tambari baki akan zuciyarsa, a dinga sassokewa, a dinga sassokewa, a dinga sassokewa, sai wannan zuciyar ta cika da bakanta, saboda babu haske a cikinta, babu annuru. Wannan irin zuciyar matacciya ce. Shi yasa akwai zukata rayayyu, akwai zukata matattu. Afaman kana mayitan fa ahaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas kama masalu fi dhulumat. Zaka hada rai ne? Afaman kana mayitan fa ahaynahu, zaka hada wanda yake matacce ne sai muka rayar da shi, muka rayar da zuciyarsa. Waja'alna lahu nuran, muka sanya mashi haske, yamshi bihi fi nas. Idan ka gani cikin jama'a daban yake. Ta yaya? Yana da ayyuka masu kyau, ba zai faɗa da kai ba, ba zai ma ƙarya ba, ba zai ci zalinka ba, ba zai saci abinka ba, ba zai haɗa zero da zero ba, ba zai yi cuta ba. Yana da ɗabi'u masu kyau. Za ka haɗa shi da wanda yake matacce, wadda zuciyar ta riga ta ruɓe, ta lalace. Shi yasa akwai ruɓaɓɓun zukata wadda suna ɗoyi, da a ce za a ji ɗoyinsu da warin saboda miyagun ayyukansu da ba za a iya zama da su ba. Akwai zukata masu haske wadda da zaran ka zauna da irin mai wannan zuciyan sai dai ka dinga cewa masha Allah, wani in ka bashi amana ba zai ci ba, wani ba zai ma ƙarya ba, wani ba zai yaudare ka ba, wani ba zai ha'ince ka ba, wani mutumin kirki ne, wani saboda me? Saboda zuciyarsa haske ne a cikinta. Yan uwa masu girma, a wannan shiri namu na rayuwar zuciya, idan mutum ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ya yi aiki ƙwarai matuƙa akan zuciyarsa ta rayu, to wannan mutum shine rayayye. Idan ko ya batta ta ruɓa ta lalace, to wannan zai yi nadama tun a duniya, gobe kiyama yana cikin masu hasara. Saboda muhimmancin wannan, manya-manyan malamai sun yi bayanai masu yawa a littattafansu a kan irin siffofin da zuciya ta gari rayayya take da shi, da irin abin da yake sa ta rayu. To wannan shiri na rayuwar zuciya za ta yi ta bayani a kowace gaba da aka zo na wani sashi na wannan buƙata, na wannan aiki wadda zai rayar da zuciya. A yau za mu jero wa'annan wato ayyuka da yake muna bayani ne akan a'malul qulub, kuma mun fassara mana cewa zuciya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya ambata mana, tsoka ce tana nan a gangan jikin ɗan adam. Idan ta gyaru saboda wasu ayyuka da take aikatawa, to sai mutum ya rayu. Idan kuwa Allah ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe, idan kuwa ta samu matsala, to duk gangan jiki zai samu matsala. To yan uwa masu sauraro da kuma waɗanda suke tare da mu a wannan shiri, zan ambato mana ɗaya bayan ɗaya kafin mu zo ga bayanin filla-filla na waɗannan wato ainihin a waɗannan siffofi. Akwai daga ciki al-ikhlasi, tsarkake ayyuka, akwai tawakkuli shine dogaro, akwai arraja shine kwaɗayi, akwai kuma alkhawf tsoro, akwai kuma ashukur godiya, akwai kuma arrida shine yarda, sa'an nan kuma akwai asabur shine haƙuri, akwai almuhasaba mutum ya dinga hukunta kansa da kansa, akwai attafakkur shine tunani, akwai almahabba shine kaso dan Allah kuma ka ƙi domin Allah, akwai attaqwa shine jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, sa'an nan akwai alwar'u wanda shine tsantsani na al'amura. To ƴan uwa masu girma, wa'annan abubuwan da muka ambata wajen guda 12, idan mutum ya siffantu da su a zuciyarsa, a cikin zuci, can cikin zuci, to wannan mutumin Ina tabbatar maka za ka samu zuciyarsa na haske, ayyukansa suna ta yin kyau, kowa yana yabonsa, kowa yana murna da shi, kowa yana haba-haba da shi, kowa yana son ya saurare shi, kowa yana so ya mu'amala da shi. Wannan shine abin da musulmi ya kamata na ƙwarai ya kula da shi. Ina fata za ku biyo mu a shiri na gaba har mu ɗauki waɗannan abubuwan da muka ambata ɗaya bayan ɗaya. Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن تبت مناني، وإن أذنبت نجاني، وإن أدبرت ناداني، وإن أقبلت أدناني، وإن أحببت وإن أخلصت أنت رحماني.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.